Shubuhat shine yaye wasu shubuhohi da wani ya hito yana da'awa kan cewa an yi, wanda na farko dai in ya saurari bayanin, in ba labari aka bashi ba, to ya yi mini ƙarya ko kuma ya yi son rai. Shine ya ce mahi yawanci maganganu da ake yi duk ƙarya ne. A yanzu littafi ne muka buɗe muka karanta ko? To yanzu dan Allah sai wani ya ce wannan magana ƙarya ce. A kaga wannan ƙalubale ne zuwa gare shi, sai ya hiddo ina ne ƙaryayyakin suke. Sannan magana na gaba ya ce kan raddi da aka yi ma Malam Riyadun, jiya na sake yaɗa raddin da aka ce malam ya ce laya ta Ƙur'ani ta halitta, muka ce wannan ba daidai ba ne ba, in karatunmu ne bai kai ba malam ya hito ya bayani. Shi yasa ya ce an ci mutunci, sai na sake hiddo abin na yaɗa shi, saboda wanda ba su yi ba su ji, mun ƙalubalance shi kaf cikin bayanin da na yi tun harko har ƙarshe ya hiddo cin mutunci guda. Kaf babu cin mutunci, kuma mu daman cin mutunci bai dace da mu ba saboda masu da'awa ne mu. Haka ƙarya kuma. Sai abu na gaba da yake cewa yanzu za ka ga ana shiga cikin YouTube, ana shiga cikin Facebook, ana yaɗa karatuttuka da sauransu. Na farko dai Facebook ko kuma YouTube ba ɗakin tsoho wani ba ne ko tsohon wani ne, ko ba haka nan ba ne ba, balle ya hana wani ya shiga. Kai ma ba a hana ka ka shiga ba, kuma wuri ne wanda yake na yaɗa da'awa, ko ba haka nan ba. Kenan abin da nake kira shine duka wallahi kan wani hassada ko san rai ya ja ka ci mutuncin wani ko ka yi ma wani ƙarya. Wallahi bayanan da ya yi cikin 100 wallahi 80 in su ƙarya ne, ƙarya ne ya yi. Kuma na ƙalubalance shi zai iya hitawa ya warware wannan bayanan. Samsam mu ba cin mutunci ba ne gabanmu. Da Allah yanzu karatunan da muke tun harko har ƙarshewa muka ci mutunci, kawai cewa muke ga yadda annabi ya ce. Kuma mutane su gane shi wa addinin nan dole in dai za a yin shi sai an zo inda wani wuri. Yanzu nan da yawa daga cikinmu za ka ji an zo wani wuri, wani matsalar za ka ji kamar da kai ne ake, ko ba haka nan ba ne ba. Ni ma wani wuri za ka ji kamar matsalar ina karatun da kaina ne nake. To yanzu dan Allah, saboda Allah sai in bar wannan abun, ko ba haka nan ba. Kuma su malumai su san amana ce kansa Allah subhanahu wataala ya dora. In dai kace zaka da awa ko, to dole zaka fuskantar wannan matsalolin. Muna fahimta? Dole za yo annabi Muhammad sallam miye ba kulla mishi ba. A an kore shi daga garinsu, yana kuka yana zai barin Makka, ya je Ta'if, ƙarshe can aka jehe shi har aka hiddo mai jini, ko ba haka nan ba ne ba. Wasu irin maganganu ne ba a yada ba, an ce mai makaryaci, an ce mai masihirci, an ce mai mawaki, an ce mishi boka, an ce mai mahaukaci. Ai shi yasa wani daga cikin masu wanda muke karatu tare da su kan radin da aka yi ce malam na ji ana ta zage-zage. Na ce kai zagi kawai kake jira, ai ka jira saura kisa ko ɗarmu, ko ba haka nan ba ne ba. Ko mu nan kulkusa ina malam Jafar yake, kowa dai ya san malam Jafar, har ɗan bid'a cewa suke malam Jafar ya iya bayani ko sun bar shi. A yana sallah asuba suka kashe shi. Ka komo ina malam Albani yake, ba kashe shi suka yi ba, mi suka yi? Kai yanzu ganin ka zaka ga gaskiya su barka, wallahi ba su barin ka. Shi yasa ita da awa in mutum za yi ko, to dole sai ya sadaukar da gangar jikin shi, sai ya sadaukar da shi karan kanshi. Dan kuna kallon wannan karatun da ake da sauƙi ko, wallahi akwai wanda suna nan matsalar su wannan karatun, suna nan duk hanyar da ya kamata su bi suna ƙoƙarin ya za su yi su ga sun daƙile an bar karatun nan an bari. Kuma ka ce musu zo su yi bayi ba za su yi. Ka tara suka ce meye matsalar ko in an bar wannan karatun, wallahi ba su da ita. Kawai dan mi za a cewa wane ne yake gayi? Kun gane? Dan mi za a cewa yanzu kamar wane shine zai zama na a ce mutane suna saurare? Dan mi kaza, dan mi kaza, duka wasu abubuwa wanda bai kamata ba a ce mutum ya kawo su cikin kanshi. To shi yasa haka kuma ɗalibai ko da ni wanda ni ban ma kai ku ba a mataki na karatu ɗan ƙaramin ɗalibi, wallahi in dai zaka da'awa ko wallahi sai ka fuskanta. Kai ku cire da'awa ko cikin fada ku yau, fada ce wagga inda kuke zama, in dai kace kai zaka kwatanta gaskiya, in ana gulman wani kace jama'a ku saurara wannan ba daidai ba ne, sai an zage ka, an ce kai munafiki ne, kai kaza, ko ba haka nan ba ne ba. To me kake tsammani ga malami wanda zai ta wace kaza ba kyau, kaza ba kyau, kaza babu kyau? Yaban shi za a yi?
Ai inda za ka yi gaskiya ko ku ɗauki yanzu misali Malam Albani, sai da ya mutu sannan aka gane alheran shi. Duk matsalar da aka shiga ciki sai a hiddo karatun shi. Ko har wani ya hito yake cewa wai da Allah ka kore na muna hankali, Albani nan ya mutu ne ko ɓoye shi kuka yi? Wallahi haka ya hito ya ce wai kakkure yanzu hatta matsalar nan ta zanga-zanga da za a yi Nigeria sai da aka haido karata Albani, ba wuri ɗaya ba wuri biyu, yana magana zanga-zanga ba ta dace da musulunci ba. Yadda ka san da ran shi yake magana. Ya ce daman na san sai na mutu za ku rinka hiddo wasu maganganun nawa. Ya ce sai dai a lokacin ba su da amfani sabida hassada da baƙin ciki irin naku na 'yan ƙungiyanci, sai ku ƙi yarda da abin da muke gaya muku, sai a biya haru sai ku ce daman gashi Albani ya gai. Wallahi duk wanda kai ni a kwanan nan akwai wani ustazu ne fa da kan shi yake ce mini wallahi shi ya wai ya kasa wai zuciyar shi wai an yi Albani ya mutu. Ya ce zai tambaya amma ka a ga kamar ya ce dan gani yake duk abin da ake ciki sai a turo wa'azin shi. To kaga malami mai da'awa, amma za ka samu wani wai shi nan Maraɗi, wai shi bai yarda Albani malami ba ne ba, wai a nan Maraɗi, shi da a Maraɗin a cikin lungunsa ma babu wanda ya san shi. A wai shi bai yarda wai Albani, yau daman sai ka yarda shi malami ne? Ai ba sai ka yarda ba. Shi daman ya ce da abin da yake yana neman yarda Allah ne, kuma kahin ya mutu ha sai da ya ce ya san duk wani nauyi da Allah ya dora mai kanshi shi ya gama. Ya ce ko yanzu ya kwanta ya mutu ko ya ce bai shakka. Kana ji wani iko Allah, wai bai shakka. Ya ce duk abin da ya kamata ya wa'azi kanshi shi wallahi ya san ya yi wa'azi kanshi, bai taɓa kwana ba kan tsoron zai magana kan kaza ko a kore daga masallaci ko a hana ya wa'azi ko a hana shi abin duniya. Ya ce kowaye a duniya sai da ya magana kan shi. Ku je ku bincika ku ga hatta manya-manyan duniya irin su Bill Gates sun yi faɗa da Albani, mai kuɗin duniya, sai da ya zo har Zariya dan ya ga waye Albani. Kan Albani ya yi magana kan polio, ya ce polio ba, Bill Gates shi ke riƙe da kwangilar polio ta duniya. To malumai ne wanda suke wallahi tsakaninka da su sai dai addu'a. Duk hasadaka to su sun ma mutu. Kuma ƙarshe ga ka yanzu sai zamana a garinku, a wallahi yadda ake sauraron Malam Albani malumai da yawa, yadda ake sauraron Malam Jafar malumai da yawa da suke rayuwa a sauraron su haka nan, ko ba haka nan ba ne ba? A gidan rediyon garinku an ƙi sa karatunka an sa nasu, a gidan telar ƙasarku an ƙi sa karatunka an sa nasu, ko ba haka nan ba? Wai duk wanda ya tashi magana, wai ku da Allah sai daga an yi magana sai ku ce Malam Jafar kaza, Malam Albani kaza. Ayyaya, miye matsalarka? Baka yarda da abin da suke ba, hito kai ma ka karantar da mutane naka, ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, duk abin da muke wallahi mu nemi yarda Allah. Amma dai ko cikin 'yan duniya ka sa gaskiya ko kamar ko a gidanku duk abin da za ka yi kace a ji tsoron Allah, za ka ga ana kai ɗan matsala ne. Duk abin da ake kai sai ka ce kaza, sai saboda me ka ce kai gaskiya kake son a yi. To balle malami mai da'awa, shi da kanshi Malam Albani Allah ji kanshi ya ce shi ya san rayuwar irin su tana cikin haɗari, ko ba haka nan ba? Wanda ya ce ya san ba su jimawa duniya, ya ce mu kowane lokaci muna tahiya jiran mutuwan muke dan mun san ba su barin mu. Malam Jafar haka ya ce in ina karatu in kana tsoron mutuwa kakka matso san harko, ka a halbobin niga jini ya same ni ta ɓata ma shadda ka mai tsada. Kuma haka aka yi, wanda suke san harko sai da aka kashe su kayan a kashe Malam Jafar. Kuɗin wani ya ci, matan wani ya nema, ko wani ya tarbe ya kashe. Kawai miye matsala? Sun ce a zo a yi addini yadda Allah da Annabi ya ci. To shine matsalar su. Malam Jafar ba ma'aikacin gwamnati ba ne, haka Malam Albani ba 'yan siyasa ba ne ba, mi suka kawai gaskiya ce fa. To kai yanzu wan Allah kyauta, bari in takaita ƙwarai saboda lokaci yayi. Abinda muka karanta ne dai Allah subhanahu wataala ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Kenan inda kwai mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji an yi kuskure, insha Allah za a iya tunatar da mu.